Zuwa gare ku masu sauraronmu. Idan ba ku manta ba, a jiya mun yi raskwanar jerin al'amuran da suka faru sakamakon hare-haren da ƙungiyar ta'adda ta JNIM tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Fila suka kawo a sassa daban-daban cikin ƙasar Mali a ranar 25 ga watan Afrilun da ta gabata. A yau za mu yi bayani a game da abubuwan da suka biyo baya sakamakon jerin waɗannan hare-hare. Idan ba a manta ba, sai da aka share kwanaki 3 cir kakin a ga bayyanar shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar Mali, Assimi Goita, da ya hito ya yi jawabi zuwa ga 'yan ƙasa, yana mai nuna musu cewa al'amurra sun daidaita irin yadda ya kamata. Sai dai ba nan gizo ke saƙa ba, domin ta tabbata cewa sojojin hayar ƙasar Rasha na Afirka Corps da ke da sansani can Kidal sun yi lallashin ƙungiyar Fila ta ba su damar su huce salim alim ba tare da an gwabza ba. Hakan ko aka yi, suka yi musu rakiya sai zuwa garin Tessalit, yayin da su kuma dakarun ƙasar Mali suka kasance fursunoni a hannun ƙungiyar tawayen awaren Azawak da ake kira da suna Fila. 'Yan sa'o'i kaɗan komi ya shigo cikin hannunsu a wannan birni na Kidal da ya kasance cikin hannuwan Afirka Corps tun cikin watan Nuwamban shekara ta 2023 da ta gabata. A cewar wani babban jami'in tsaro na ƙasar Mali da bai bayyana ma kafar watsa labarai ta RFI sunan shi ba, ya tabbatar mata cewa sojojin haya na Afirka Corps sun bayye musu zane kasuwa, kasancewar akwai yarjejeniya tsakankaninsu na su ba da tsaro irin yadda ya kamata a arewacin Mali, musamman ma a wannan yanki na Kidal. Amma me ya faru? Sai tattarawa suka yi, aka rako su tiryan-tiryan suka baro makamman nasu sai cikin garin Tessalit, abin da ya baiwa ƙungiyar Fila damar mallakar wurin tashi da sabkar jiragen saman sojoji da ke kusa da iyakar Mali da ƙasar Algeria. Ranar 28 ga watan Afrilun da ta gabata, kakakin ƙungiyar ta'adda ta JNIM da aka sani da suna Bina Diarra ya karanta wata sanarwa, yana mai sanar da al'ummar da ke rayuwa cikin Bamako cewa ba shiga ba hita, sun yi abin da ake kira da suna blocus. Akwai bambamci mai yawa tsakanin blocus kin bana da wanda suka taɓa yi cikin watan Satumban shekara ta 2025 kin da ta gabata. Saboda a halin yanzu kalamai ne ake ji irin na 'yan siyasa ke fita cikin bakin ƙungiyar ta'adda ta JNIM, domin magana ce suke yi kai tsaye zuwa ga al'ummar ƙasar Mali. Tunda ko cikin sanarwar da suka fitar an gane ta rubuce da harshen Faransanci, abin da ke nufin suna son su isar da saƙo a ciki da wajen wannan ƙasa ta Mali, abin da za ya iya karya lagon gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar Mali ta fannoni daban-daban, kamo daga tattalin arziki da dai sauransu. Ranar 1 ga watan Mayun nan da muke ciki, garin Tessalit da Aguelhok sun faɗa cikin hannuwar ƙungiyar ta'adda ta JNIM da kuma Fila ba tare da sun sha wahala ko ɗaya ba, saboda babu wata takaddama da aka yi tsakaninsu da sojojin haya na Wagner waɗanda adadinsu ya kai 400 da suka fice a yankin Kidal. Ranar 6 nan ga watan Mayun nan da ta gabata, garin Kwari-Kwari da wani gari da ake kira Gomosugu da ke cikin yankin Bandiagara sun fuskanci munanan hare-haren da suka yi sanadiyyar salwantar rayuwar fararen hula da yawansu ya kai kusan 60. Ba batu ba labari, babu wata sanarwa da ta hito daga ɓangaren hukumomin ƙasar Mali. Sai bayan da aka share kwana kusan 5, wani jirgi mai tashi da sabkar angulu ya zo ɗauke da wasu mahukumta, suka raba kuɗi da yawansu ya kai miliyan 20 da kuma ton 25 na hatsi ga al'ummomin da suka fuskanci wannan iftila'i. Kamar yadda ƙungiyar sa kan nan da ake kira da suna Dozo na yankin Dana Ambassagou suka sanar.
A takaicen takaicewa dai, abin riƙewa a game da lamuran da ke faruwa cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali shine yankin Kidal gaba ɗaya baki ɗin shi ya koma cikin hannuwan ƙungiyar tawayen awaran Azawak da ake kira da suna Fula. Yayin da babban birnin ƙasar Mali ke ci gaba da fuskantar tarnaƙi, ba shiga ba hita sai abin da Allah ya yi. Tabbataccen zance, gwamnatin riƙon ƙwarya ta Assimi Goita faɗuwarta ba ta da nisa, saboda an yi abin nan da ake kira da suna rapport de force. Ƙungiyoyin JNIM da na Fula su kenan suna cilasta ma waɗannan hukumomin riƙon ƙwarya hanyar da ya kamata su bi, saboda ko ba komi yanzu sun yi sabon diskur, suna nuna alamun su ma suna neman hawa saman madafun iko.